أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mun yi babban rashi, rasa a Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Shekaran jiya ya zo nan ya ɗauke ni tare da ni da Alaramar Yafi Idris da wasu mutane, ya biyo ya ɗauko Alkali Hassan Sanyinna, muka wuce muka je wata gayyatar da shugaban ƙungiya na ƙasa gaba ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya tura shi domin ya wakilce shi a wajen yaye ɗaliban da suka haddace Alkur'ani, wasu kuma waɗanda suka sauke. Muka je aka yi wannan walima, alhamdulillah, lafiya kalau. Aka kammala, aka dawo, muka je muka kai ziyarce-ziyarce na sada zumunta. Muka kammala, muka dawo, ni raka shi ya kama hanya ya wuce Argungu, ni kuma ni dawo gida. A jiya Talata kuma sai ni sake kiransa cikin dare domin in ji isarsu da kuma gayar da shi. Muka gaisa, alhamdulillah, lafiya kalau. Yau sai ga wannan labari mai bakanta rai ya same mu yau 20 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 45, ya yi daidai da waton 16 ga watan Septamba, wato watan bakwai, watan tara kenan, miladiya 2023. Wannan labari ya kawo mana na rasuwa a Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kyawawan ayyukan da ya aikata tun da kurciyarsa har yanzu bayan shekarkaru sun yi nisa, Allah ya karɓa masa wayannan ayyukan nasa. Ayyukan da waɗanda ba sa da kyau, Allah shi yahi masa. Allah ka yahi masa kurakuransa, Allah ka karɓi ayyukansa na alkhairi. Amma Abubakar Giro tun yana da kurciya yake wa musulunci aiki, yake wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama aiki. Kuma har yanzu da shekaru na nasa baya da lafiya. Amma Malam Abubakar Giro, da wahala ka samu malami mai haƙurin shiga ƙauyuka domin da'awa, da shiga lungu da sako da irin shekarkarunsa yake karɓa gayyata lungu da sako. To da wahala mu samu babban malami irin sa mai irin waɗannan abubuwa, ya karɓa gayyata na talaka, ya karɓa gayyata ta mai ƙarfi, ya karɓa gayyata ɗan uwansa almajiri da malamai duka yana karɓar da gayyata su. Duk wanda ya gayyaci Malam Abubakar Giro zai karɓi wannan gayyatar kuma zai je da dukkan wa'annan shekarkaru nasa, ya shiga ƙauyuka wa'anda wani baya iya shiga irin wa'annan ƙauyukan. Ka dibi irin hanyoyin Nijar ba, hanyoyin da ke cikin Neja nake so in ce, yadda Malam Abubakar Giro hanyoyin ba sa da kyau, amma da wahala ka samu ne kauye da Malam Abubakar Giro bai ta yaɗa sunnan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama da tauhidi. A ƙasashen Afirka mun yi hasara ƙwarai da gaske, amma muna roƙo Allah subhanahu wataala, Allah ka sa wannan abu ya zama muna alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muna: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun. Ban shawa ga al'amarin mu'mini, duk abin da ya same shi alkhairi ne. Idan alkhairi ne, alkhairi ne, domin zai gode ma Allah. Idan sharri ne kuma, to shi ma zai zama masa alkhairi domin zai yi haƙuri. To muna haƙuri kuma muna kira ga ƴan uwanmu gaba ɗaya mu haɗu mu yi haƙuri. An taɓa mu, mun yi hasara, amma kuma mu yi haƙuri, haka Allah kaddara. Muna fatar Allah subhanahu wataala ya sa Malam Abubakar Giro can inda ya tafi ya zama masa alkhairi bisa ga nan duniyar nan tasa. Duk yadda muke son sa, insha Allah, Allah ya fi mu son sa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka shi aljanna. Muna mika wannan ta'aziyya ga dukkan ahli sunnan duniya gaba ɗaya da dukkan musulman duniya gaba ɗaya, wa khasatan wato ƴan uwan shi a Sheikh Abubakar Giro, iyalinsa da dukkan sauran ƴan uwansa da kuma sauran masoyansa gaba ɗaya. Muna mika ma juna ta'aziyya, Allah shi gafarta masa, Allah shi masa rahama.